Ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Kylian Mbappe, zai yi jinya kamar yadda ƙungiyar ta sanar. Ɗan ƙasar na Faransa, wanda ya koma Real Madrid kan fara kakar bana daga Paris Saint-Germain, ya ci ƙwallo a La Liga da suka doke ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Deportivo Alaves da ci 3-2 a ranar Talata. An sauya Kylian Mbappe daga karawar saura minti 10 a tashi daga babbar gasar ta mola ta Spaniya. Bayan da aka tashi daga wasan ne Carlo Ancelotti ya sanar da cewa ɗan wasan yana cikin ƙoshin lafiya. Mbappe ne ya buƙaci a canja shi saboda kada a samu matsala. To sai dai a ranar Laraba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta sanar da cewa ɗan wasan mai shekaru 25 na ɗauke da rauni sakamakon gwaje-gwajen lafiya da aka yi masa. Ƙungiyar ta Real Madrid za ta je gidan Atletico Madrid a wasan hamayya na La Liga a ranar Lahadi, daga nan za ta fuskanci Lille a babbar gasar ta mola ta gasar zakarun nahiyar Turai, wato Champions League. Haka kuma ƙungiyar ta Real Madrid za ta kece raini da Villarreal a La Liga, daga nan za a shiga watan Oktoba. Dan wasa Kylian Mbappe ya ci ƙwallo shida a karawa bakwai da yawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a kakar nan kafin ya ji rauni, sai dai ba a fayyace kwanakin da zai yi ba a jinyar. To a nan shi ma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City, Pep Guardiola, ya ce ɗan wasa Rodri zai yi jinya mai tsawo sakamakon raunin da ya ji a wasan da suka fafata da Arsenal a ranar Lahadi. Manchester City ta tashi 2-2 da ƙungiyar ta Gunners a wasan mako na biyar a Etihad Stadium a babbar gasar ta mola ta Ingila. Har yanzu ba a sanar da kwanakin da zai yi jinya ba. Manchester City ta ce za a ci gaba da yi masa gwaje-gwaje domin tantance raunin da ya ji a gwiwa. Sai dai kocin na Manchester City na neman mafita saboda rawa da ɗan wasan Rodri ke takawa a ƙungiyar domin neman maye gurbin madadinsa kafin ya warke. Manchester City za ta duba cikin 'yan wasanta don maye gurbin Rodri da ya haɗa da Mateo Kovacic ko kuma Ilkay Gundogan ko John Stones ko kuma Rico Lewis. Amma idan Rodri zai yi jinya har zuwa sabuwar shekarar 2025, kenan Manchester City za ta buƙaci ɗaukar ɗan wasa a watan Janairu. City za ta kira Kalvin Phillips daga wasannin aro da yake a watan Janairu. Banda shi, wa ya kamata ƙungiyar ta nema a madadin Rodri? Wasu na cewar cikin waɗanda za su iya maye gurbin Rodri sun haɗa da Declan Rice na Arsenal ko Federico Valverde na Real Madrid. Shin ƙungiyoyin za su iya yadda su raba gari da waɗannan a watan Janairu? Idan Manchester City ba ta samu taya waɗannan 'yan wasa ba, waɗanne 'yan wasa ne ya kamata ƙungiyar ta Manchester City ta nema? Waje mana a comment section.